Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Ga sabuwar gwamnatin
Ga wata waƙar sabuwar gwamnatin Kebbi zan yi.
Ga sabuwar gwamnatin
Umar Makosa a gani na zo, ku yi mini tafi.
Sabuwar gwamnatin
Ƙaura ya karɓi jiha, in kun ji ta to ni na yi.
Ga sabuwar gwamnatin
Ga wata waƙar sabuwar gwamnatin Kebbi na yi.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
APC.
Ga sabuwar gwamnatin
Tsohon soja, in ka yi to ka hurta Abuja.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Ka ɗaukaka ƙara tun da ka ce akwai ka da hujja.
Ga sabuwar gwamnatin Kebbi.
Tun da Allah ya yi ikonsa, kai kuma gata.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah kai mata gata cikin ikonka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah ka taya ta aikin da duk ta ɗauko.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah ka hana ta kunyar magauta a su duka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Sabon gwamnan mu, Allah ka sa shi ya haskaka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Don kun ya kuno, Allah ka yi mata ɗaukaka.
Wannan haɗuwa da muka yi a wannan gari mai ɗimbin tarihi, mun haɗu ne saboda mai girma gwamna ya ƙaddamar da raba tallafin da ake ma mutane don su rage raɗaɗi na ƙarin mai da wasu abubuwa da suka wakana. Saboda haka nan muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana da kuma ya gwada mana iko da Allah ya gwada mana muka mai girma gwamna zai zo nan ya kaddamar da wannan rabon. A madadi na da gwamnatin jihar Kebbi, muna godiya da Allah ya kawo ku nan. Muna fatan za a yi taro wannan lafiya a gama lafiya.
Wannan abincin da annan abincin karamar hukumar mulki na Maiyama ne kawai. Kowace karamar hukuma tana da nata, ma'aikatan gwamnati suna da nasu, ma'aikatan local government suna da nasu, malaman makaranta suna da nasu, security agency suna da nasu. To saboda haka wannan na Maiyama ne, ba wai an aje abincin na a yi launching ga mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya ba. Yadda aka yi shi nan, wayannan kwamiti za su koma wayannan ƙananan hukumomin kamar yadda aka yi wannan, a je a raba wannan abincin a ba talakawa kyauta su ci. Kuma wannan gwamnati tana nan tana aje abinci, don ba shi wa a yi gwamnati babu abinci. Muna aje abinci, nan gaba in Allah ya gwada muna za a ci gaba da bada abinci. Ba za mu bar talakawa su ci gaba da wahala ba. Duk hanyar da za mu bi mu taimaka talakawa su ci abinci za mu yi. Saboda haka muna son a sani, don kada wasu su tashi su ce a wannan abincin ai ƙananan hukumomi na jihar Kebbi gaba ɗaya suna za a ba wannan abinci. Wannan akwai ƙananan hukumomin da abincin su ya wannan, saboda akwai waɗanda an manyan ƙananan hukumomi. Wannan rana mai albarka ta Juma'a, Allah ya kaddare mu da zo mu raba, mu buɗe rabon abinci wanda za a ba jama'a jihar Kebbi gaba ɗaya. Amma wannan da za mu fara, za mu buɗa shi ne na ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama. Kowace ƙaramar hukumar mulki tana da nata kamar haka ko kuma abin da yake haka. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu buɗe wannan rabon abinci. Bismillah.
Ka ce akwai ka da hujja.
Sabuwar gwamnatin
Tun da Allah ya yi ikonsa, kai kuma gata.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah kai mata gata cikin ikonka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah ka taya ta aikin da duk ta ɗauko.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah ka hana ta kunyar magauta a su duka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Sabon gwamnan mu, Allah ka sa shi ya haskaka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Don kun ya kuno, Allah ka yi mata ɗaukaka.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Ta shirya ta tallafa wa mazanmu da mata.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Birninmu da ƙauye duk za a yi musu gata.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Noma a cikin jihar Kebbi zai inganta.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Makiyaya za a gyara ku samu mashaya.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Harkar ilimin mu ba a barinta a baya.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Ƙaura shi malami ne, mu yo tuna baya.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Kiwon lafiyar mu zai samu ƙauye da birni.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
So alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani a halin yanzu, ga munan a nan wato ɗakin rarraba abinci. A hali yanzu idan mun gama wannan gabatarwa, za mu yi ƙoƙari mu tattauna da 'yan kwamitin da ke gudanar da shi wannan gagarumin aikin, domin ku ji daga bakinsu ta yadda suke gudanar da wannan aikin. Kada ku manta, ɗaukar nan wannan shirin yana zo muku ne daga ainihin SA Media, Wato na gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, mai ba gwamna shawara game da al'amuran da suka shahi media a faɗin jihar Kebbi, wato Alhaji Yahaya Sarki. Da fatar za ku ci gaba da biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan gagarumin ainihin rabon kayan zai ci gaba da gudana.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Albashi kai da kai za a ba mu mu more.
Sabuwar
Abinda aka makasudin zakkuwata, na zo na in ga abinda mai girma Ƙauran Gwandu Dr. Nasiru Idris ya bada kowace ƙungiya da kowace ƙaramar hukuma, abinda aka ce an basuwa, an ba kowa tsakani da Allah, kyauta, wani abu algusur bai shigo ciki ba. Eh, ni gani na jiya ma na yi ne, yau kuma ga na to abinda aka yi tsakani da Allah, ana raba tsakani da Allah, babu algusur ciki kuma babu hahinci ciki, kuma abu na zuwa ga waɗanda gwamnati ce a ba. Alhaƙiƙanin gaskiya, wallahi ba taɓa samun gwamnatin da ta yi wa gwamnati, kuma gaba ba za a sake yi ba. Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu bai da baƙin ciki da cewa ya baka yau, gobe ka dawo shi ƙara ma, jibi ka dawo shi ƙara ma. Abinda Nasiru Abba so, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu shi baka 10,000, ka kai gida ka ce mata ka amshi kida ki aje ma har gobe, ka zo ka amshi wasu kuma gobe ka kida a ce a'a. Shi abinda suka alheri na al'umma na, in an ba haka ba al'umma ba ka je ka ɓoye ba. Tsakani da Allah, babu amana za ka ba mutum amana ya da abin da ba shi ɗai baka zo ka gani ga ido ba, saboda amana ta wa mutane kaɗan, kowa kai ne shi ka wawaɗa, ba haɗan al'umma shi kai ba. Shi ya kawo mana matsalar duk abin da ka gani a Najeriya yanzu. Kowa kai ne shi ka waɗa da iyali ne, ba haɗan shi kai na samu da ruwa na shi samu ba. Wallahi shi ya kawo mana matsaloli.
To daga game da wannan matsalar, wani kira za ka yi ga al'umma, ka yi musu wani sako domin su gane cewa ba daidai ba ne?
Abin kiran da za a yi nani ga al'umma su gane wannan lalura, su gane matsala, to Allah a dawo ga imani. Ka ce in ka samu, Allah na baka, in ka rasa, Allah na baka. Ba ka da wayan za ka koyi kanka. In ka ce ka ɗibo ka ayyukan kanka, wallahi haramun ta ka koyi kanka, kun ba ta zuwa ko ina. To ina kira ga al'ummar jihar Kebbi, wallahi ba ƙarar gwamna Allah ba gwamna ba, jama'ar jihar Kebbi na Allah ya ba gwamna. Ga hali ne na sani, ga wani san shi, na tabbata wallahi ba zai za'ida ta koshi sun gwabo ba ga abin da an gaba da gwamnatin tarayya shi kawo mutanen al'ummar jihar Kebbi. Daga nan abin da aka rai a je ɓoye komi na yana ba talaka shi, don yana jin ciwon a ce mai bani zan bai baka ba.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
APC.
Jama'ar jihar Kebbi na taya murna, nasara muka yi ma.
Assalamu alaikum al'ummar Kebbi, Umar na taho in cire muku kewa.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Mawaƙin nan na Ƙauran Gwandu, ko kun san kiɗan mu daban da na garwa.
Rabbana ya riƙa ma.
Ga wasu baituka wanda zan yi.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
To, alhamdulillah, yau kwana 3 muna zuwa muna ganin yadda mutane ke ta'ammali waɗanda ake ba sai godiya suke. Gaskiya gwamnatin jihar Kebbi ta yi ƙoƙari ƙwarai wajen tabbatar da ba da abincin da iya yadda aka tsara. A kan wannan rabon abinci da ake yi duka ko'ina da ƙasar cikin Kebbi State, darajar abinci ta faɗi. Abinci ko'ina ya kai. Ma'aikata da 'yan kasuwa, talaka, babu inda abincin nan bai kai. Bayan mun zo na an raba abincin, mun ɗauka kuma mun bi mu gani yaya ne ake rabo ne. Mun ga kowa bisa ga tsari da farin ciki haka mutane suka ɗauki abinci kuma wanda yake gaskiya mun yi mamaki ƙwarai, mutane sun ba da goyon baya, sun yaba abin da gwamnatin jiha ta yi game da rabon abinci, wanda ba su taɓa ganin an kawo abinci ba, an raba abinci ba ya kai inda aka so su kai ga talakawa da duk inda aka so su kai irin wanda lokaci babu suna babu komai.
To, alhamdulillahi da Allah subhanahu ta'ala ya nuna muna mu ma mun shiga jerin jihohi da suka kaddamar da ba da tallafi domin rage raɗaɗin cire tallafi na man fetur ga al'umma. Alhamdulillahi da yake tallafi da shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya bayar, ya ba da shi yadda wata jiha ba ta taɓa bayarwa ba a Najeriya.
Tallafin da jihar Kebbi ta bayar ya ƙunshi kowa da kowa. Kowa da kowa, ina nuhin daga al'ummar jihar Kebbi mabukata zuwa ma'aikatan jihar Kebbi zuwa ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a jihar Kebbi zuwa jami'an tsaro da suke aiki a jihar Kebbi. Muna ganin yadda kowace jiha ta yi, ba mu ga jihar da ta yi haka ba. Don haka mu a jihar Kebbi za mu ce alhamdulillahi. Kuma aƙalla mun za mu ba da wannan tallafi zuwa ga gidaje ko kuma iyalai 720,000. Mai girma gwamna ya ce shi gwamnan jama'ar jihar Kebbi ne gaba ɗaya, da ɗan ainihin jihar Kebbi da wanda ba ɗan ainihin jihar Kebbi bai mazaunin jihar Kebbi da wanda ma aiki ya kawo shi. Wannan cire tallafi na man fetur da aka yi ya shahi kowa. Saboda haka shi na sa a cikin ikon shi ya ba da umarni kada a bar kowa a jihar Kebbi, kuma haka an ka yi, haka aka ci gaba da yi. Babban nasar a wannan abun, gwamnati dama responsibility, haƙƙinta ne ta ga cewa a duk lokaci lokaci tana siyan abinci tana ajiye shi. To amfanin ajiye wannan abincin shine idan farashi ya yi sama sai ta hito da shi, sai a samu daidaita farashi. Idan kuma aka samu wasu matsaloli na cimaka, sai kuma ta hito da shi kuma ta yi amfani da shi a raba ma jama'a. To alhamdulillahi, wannan rabon namu ya samu ya ci nasara wurin rage raɗaɗi da jama'a suke fama da shi. Haka kuma ya samu nasara wurin sauke kuɗin abinci a jihar Kebbi gaba ɗaya. A yau kuɗin abinci ya sauka ƙasa, domin daga ran da muka a ran da daidai lokacin da muka yi launching na raba kayan nan, ana sai da kwanon gumi 1250 zuwa 1300. A yau a cikin garin Birnin Kebbi kwanon gumi ya dawo ₦1,000, wani wuri ma ƙasa da ₦1,000. To kaga ashe alhamdulillahi mun samu nasara wurin taimaka ma jama'a, mun samu nasara wurin sauke tsadar abinci zuwa ƙasa.
Ranka ya daɗe, wani abin ban haushi ko takaici, wasu muna samun labarin cewa wasu suna karɓar wannan abincin waɗanda aka ba shi kuma suna sayar da shi. Shin wani irin kira za ka yi ga al'umma domin su gane cewa ba hakan ya dace ba, ya kamata su?
Ba mu samu labari ko rahoto cewa wasu suna sai da abincin ba, amma abin da gwamna ya yi, ya yi shi da zuciya ɗaya, ya ba su domin su je su taimaka ma iyalansu, wanda yake haƙƙi ne ga dukkan magidanci da ya ci da iyalansa. So ita gwamnatin Ƙauran Gwandu ta sauke haƙƙin da Allah ya aza mata, ta sauke haƙƙi na dokar ƙasa cewa idan ana cikin matsala a dubi mutanen da ke da matsala a taimaka musu. So ita gwamnati ta ba su, idan mutum ya yi amfani da shi yadda ya kamata ya taimaki kansa. Idan kuma mutum ya zama lalatacce, maimakon ya kai ma iyali su samu abin da za su ci, ya sayar domin ya yi wata buƙatar kanshi, to wannan nashi ne. Ita dai gwamnati ta sauke haƙƙin da aka aza mata. Amma kuma zan yi kira ga jama'a cewa kowa yana da haƙƙi, to su sani ita gwamnati ta sauke nata haƙƙi, su ya rage su ɗauki wannan abincin da aka ba su je su kai ma iyalansu domin su sauke haƙƙin da Allah aza musu na ci da iyalansu.
A ranka ya daɗe, Allah ya ƙaddaci jihar Kebbi jiha ce ta noma. Noman bana na shinkafa ya samu cikas ta rashin ruwan ƙasa da aka samu. A ƙarƙashin naka jagoranci matsayinka na kwamishinan noma, wani irin shiri ko kuma albishir za ku yi ma al'ummar jihar Kebbi dangane da wannan?
A Albishir ɗin da zan yi ma, da farko dai zan jajanta ma manomanmu da suke noma a bakin kogin Rima da kuma waɗanda suke noma can bakin Kwara. Hakika bana ruwan ƙasa sun taƙaita. To wannan jarabawa ce daga Allah Subhanahu ta'ala. To amma muna kira gare su da tunda an riga an sa abinci, a yi ƙoƙari a yi ban ruwa a kai ƙarshe. A gwamnati da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya muna da babban shiri na noman rani a bana. A wannan noman ranin za a noma alkama, za a noma shinkafa, za a noma masara, kai har da rogo. Saboda haka muna kira ga manoma da a shirya a zage dantse a lokacin duk da gwamnati ta yi kira na a hito, to a hito. A wannan shiri mai girma gwamna ya yi tattaki zuwa Abuja, ya zauna tare da gwamnatin tarayya, kuma an yarda muna cewa jihar Kebbi ta shiga cikin wannan tsari.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Kamar da masu kallo kuke gani, a daidai wannan lokacin mun samu kammala ɗauko muku abubuwan da ake rabawa, wato nau'in abincin da za a ba wa al'ummar jihar Kebbi domin rage raɗaɗi game da halin da ake ciki na zamani, wanda mai girma shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jagorancinsa aka ba wa gwamnoni domin su kuma su zo su raba wa al'ummar jihohinsu. Wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, kamar yadda kuka gani, ya ba da umarni, ya zo ya yi buki na ƙaddamar da rabon shi wannan abincin, wanda a hali yanzu har ga mu a nan a hidikwatar ajiye abinci na nan jihar Kebbi, inda ake rarraba na ƙananan hukumomi da ma'aikacin ne da kuma ainihin ƙungiyoyi waɗanda suka cancanci a ba wannan abin da kuma talakawan jihar Kebbi. Wanda idan kuka ci gaba da kasancewa da tashar Ƙaura TV, za mu kawo muku har inda za a raba shi lungu da saƙo na wannan faɗin jihar Kebbi domin ku ga yadda al'umma suka karɓe shi kuma ya shiga hannunsu. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da tashar Ƙaura TV. Kada ku manta, ɗaukar nauyin kawo wannan gagarumin shirin ya zo muku ne daga SA Media, wato mai ba gwamna shawara game da kafafen watsa labarai na jihar Kebbi, Alhaji Yahaya Sarki. Ku ci gaba da kasancewa da Ƙaura TV. Mun gode.
Da kai Gwandu ka ba sai.
Sabuwar gwamnatin Kebbi.
Tsohon soja da ya faɗi a Gwandu, mu mun shaida kai ne kakka sai.
Ga sabuwar gwamnatin Kebbi.
Kai ga mun Gwandu wasan shalla.
Jama'ar jihar Kebbi na taya murna, nasara muka yi ma fata.
Abubakar na Ingila, sannu da ƙoƙari, na ga sako ya zo.
Ga sabuwar gwamnatin Kebbi.
Allah biya ka kan yadda kai wa
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.